Kashe-kashe ba, amma aljanin Bahagon Nasarawa shine ya kamata a ɗauka a yi sharhi daidai wannan lokaci, saboda aljanin Bahagon Nasarawa ya riƙe Lagos.
Ba kaɗan ba.
Ba kaɗan ba.
Ba kaɗan ba.
Ya yi buge-buge, ya ci Shagon Jangon nan. Sun yi ta ba dare ba rana da shi da Autan na Aisha. Ya zo Maraban Nyanya ya yi dambe, ya je Katsina ya yi dambe. Kusan in ce dai aljanin Bahagon Nasarawa dai in ka ce ma ka tsaya ƙirga waɗanda ya kasa, wallahi ka abin nan. Amma most notable cikin mutanen da ya kasa akwai Autan Kudawa a Dambe Warriors. Wanda a wata tattaunawa da mun kai da Autan Kudawa, kaji ya ce shi ko maganar ma ba shi aljanin Bahagon Nasarawa bai san.
Bai san ya mai, saboda wallahi ya san halakawa da ya mai.
Halakawa da ya mai ta yi muni, kuma wai amma yaron shi yake. So ya ci.
Wallahi kaga wa'annan suna cikin 'yan damben da Duniya ba ta dan ya buge Buhari Shagon Yalo.
Ci Buhari.
Ya canya Buhari Shagon Yalo nan a nan Lagos.
Lagos ne sosai.
Ya canya Buhari Shagon Yalo, suna fa da yawa.
Wanda kamar na ga da shi da Silaka ne sun kai wannan ɓannan lokacin ko?
Eh, da shi da Silaka da Bahagon Autan Mamman su suna da Da sun ka riƙe wannan wuri.
Eh, na'am.
So aljanin Bahagon Nasara a daidai wannan lokaci muna iya cewa mun jinjina ma aljanin
Bahagon Nasarawa, kuma mutane su magoya bayan Jamus su san shi.
Su san cewa matashi
Su san shi. Saboda mai yawan lokuta akwai abin da ke faruwa. A ɗan dambe sanin shi a yi da sanin shi. Za ka ga mahi yawa wani lokacin Katsina ne ko Kano.
Haka.
To wani lokacin ma mafi yawa Kano, wani lokaci in ba nan ka zo kai wata jarumtaka ba. Ma gaskiya ban ce Lagos ba a sani ba, amma dai gaskiya abin bai cika hitowa wa kowa ya gani kai tsaye ba. Amma yau da a ce nan ne ɓangarorin nan ko har ma nan mu Sokoto ɗin nan.
A insha Allah dai kila muna dakon tahowar dai aljanin Bahagon Nasarawa Da shi da Shagon Jango duka muna shi.
Amma mu nan Sokoto na. Insha Allah. Da shi Bahagon Autan Mamman.
Eh, da Silaka.
Wanda mun yi ƙoƙari har da Silaka mun yi ƙoƙari ba kaɗan bana ganin cewa su
To duka duka ana dakon su shigo wasu Sokoto.
Insha Allah.
Don su yi dambe Sokoto, duk da su suna yawo gaskiya ba tsayen yan dambe ba, boyayyun yan dambe ba ne. Bari mu shiga kudu. Kudu kudawan dambe aka ce tela ba zare biyu aiki, bugun Gurmaɗa, bugun Jamus. Ana cewa kudawa ba su da gwanaye, ka yadda?
To.
Ko suna da gwanaye?
Wato a wannan dai
Akwai wani matashi wanda ya taso wanda ba a san da shi ba kamar yadda an ka same su a Gurmaɗa da Jamus?
Gaskiya ko da zan kawo zan iya cewa mutum ɗaya ne.
Wane ne?
A yanzu Shagon Kosilaye.
Shi ne mai ƙoƙarin cikinsu?
Gaskiya shi ne.
Me yasa?
Saboda duk wata yabawa da kake ganin za ka yi ma Sha'aban ko wannan za ka sanya, sai ka sanya Shagon Kosilaye. Za ka sanya Shagon Kosilaye gaban shi. Saboda Shagon Kosilaye ɗin nan a shekarar nan cikin su dai wa'annan. Saboda ni mutane su fahimci magana ta wani lokaci, mahiyar lokuta. Nakan wani lokaci nakan yi la'akari da madambata wa'anda mutum ya buge in ɗauki matsayi an adashi ne. Wani za ka ga ya yi kisa babu iyaka. Amma saboda bai bigi manyan 'yan dambe ba, za ka ga abin nashi bai cika kaiwa ko ina. To Shagon Kosila ya yi daidai gwargwado ya bigi manyan 'yan dambe. Ya bigi Autan Mamman.
Ya kashe Autan Mamman.
A nan ba zan manta ba.
Ya kashe Autan Balangada.
Ya kashe Autan Balangada sosai.
Wannan gaskiya ne.
Ya zo nan ya kashi Salim na wuta wuta.
Ya kashe
Wanda yaro ne matashi madambaci wanda kamar gidan damben Sokoto aka zo lokacin ana maganin wai ai shi ne shege. Ya mai kisa biyu na Sokoto.
Ya mai kisa biyu.
Ya zo ya bige Aljanin Yahayyan Tarasa.
Aljanin Yahaya.
Aljanin Yahaya yana cikin damben motar nan da aka yi wanda shi ya hidda Autan Kuda. Don haka duk yadda kake ji dole dole za ka sai ka yaba mu Shagon Kusila akan wannan aikin.
Haka.
Ya bige abin inda.
Ya kashe abin inda.
Ya zo ana haka ya yi ma'autan yar biyar Kisa biyu jere.
Kisa biyu. Haka.
Ɗaya a damben mota.
Haka.
Wanda bayan ya bige shi ɗin mutane aka zo ana tantama ganin cewa ai kamar wai Autan yar biyar kai wallahi buguwa ne ya faɗi kaza, sai aka ce bari a raba gadaman nan kai. An sa musu damben 50,000.
Hali Custom ya Kuɗi ₦50,000 wanda Custom ya sa musu, wannan haka yake.
Sai a zo a yi dambe. Aka zo aka yi damben the same thing cika farko kuma ba tare da ɓanna lokaci ba, Shagon Kosila ya sake ɗauke shi.
Ya kashe Autan yar biyar wannan.
Kai Shagon Kosila ya shine kudu. Bayan an yi haka ka kamanta kuma ya zo still ya haɗa Dogon Sarƙa.
Ya kashe Dogon Sarƙa.
Ya kashe Dogon Sarƙa. Ya hidda shi daga damben mota.
Kashe shi. Haka.
Ya zo kuma ya dambe.
Dambe turmi uku da Junior Ramadan. Dole in jinjina mai. Junior Ramadan shi ya hidda Bahagon Zayyanu.
Shi ya hidda Bahagon Zayyanu.
Ya yi ma Bahagon Mai Takwasara ɗanyen aiki, ya ba shi wahala wanda na ta gaya ma ban taɓa ganin Bahagon Mai Takwasara ya wahala irin wannan wahalar ba. Wallahi tallahi ina kyauta zaton da an dawo damben ma na biyu aka zo aka yi, aka yi, aka yi da Bahagon Mai Takwasara da kansa ya ba da gari.
Gaskiya ne.
To Shagon Kosila ya ɗauke wannan rigima.
Ya ɗauke Bai
Bai faɗi ba. Sannan ya yi dambe nan daga Kwakurma.
Ya faɗi Sakwato dogon Mai Takwasara ya
A'a, bai faɗi damben shi da Junior Ramadan Ya yi dambe da Garkuwar Kurma.
A bai faɗi ba. Ya yi dambe da Mun riga mun yi sharhi akan kowa mutane ma sun san kowa ne
Garkuwar Kurman nan mun gaya muku mun yi sharhi akan shi. Kowa ya Garkuwar Kurma. Don haka Garkuwar Kurma ba bai shi ba.
Gaskiya ne.
Don haka dole dole nan ma din a jinjina mai.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Ta tunda mun taɓa Shagon Kosila Ya yi dogon dambe da Dogon Bahagon Zayyanu, babu kisa wannan.
Ya yi dambe da Dogon Bahagon Zayyanu. Ba wanda ya bige wani.
Gaskiya ne.
Sosai.
Haka. To bari za mu sake komawa garin Katsina saboda su ma sun farfaɗo da sabbin 'yan dambe waɗanda duniya ta ke gani kuma take hange take alfahari da su. Akwai Bahagon Jamilun Bangi.
Gaskiya ni ma shine gare na. Wannan Bahagon Jamilun Bangi.
Shine Bahagon Jamilun Bangi, wanda a wannan shekara Bahagon Jamilun Bangi tauraruwar shi ta fara haskawa. Tunda matashi ne wanda yake kuma mai ƙananan shekaru.
Kuma kaga kamar yadda na faɗi kwanan baya, ni kenan na mun dan nemi Aminu Nesta cewa don Allah Jamus nan Sokoto muna dan buƙatar ƙarin yan dambe, don Allah Bahagon Jamilun Bangi ɗin nan. To bayanin da ya min sai kai tsaye bayanin da ya muna ya nuna mana cewa ba za a samu Bahagon Jamilun Bangi ɗin ba.
Kwarai da gaske, kasancewa yana fuskantar ajo kuma yana ɗaya daga cikin 'yan damben da ke riƙe da shi wannan gidan na Katsina.
Sosai. Sosai, tabbas, tabbas.
Bari mu duba waɗanda ya yi dambe da su ko da cikin garin Katsina ne a taƙaice da sauran wurare. A garin Abuja ya canye Bahagon Alika Oje. An ka ce Bahagon Alika Oje ba ɓoye fuska ba ne.
Kowa ya san shi, ba ɓoye fuska ne ba, jarumi ne don shekarar nan ya yi ma Autan Mamman kisan da ba a taɓa yi mai irin shi ba.
Gaskiya ne.
Na'am, ya bige Dogon Sani.
Haka wannan magana take. To, Bahagon Jamilun Bangi ya buge Garkuwar Dutse na Kudu a cikin garin Katsina. Kusan in ce Bahagon Jamilun Bangi a wannan dambe ya ce ya yi ƙoƙari.
Dole a ce ya yi ƙoƙari. Dole ne, dole a ce ya yi ƙoƙari.
Haka zalika ya kashe Garkuwar Kurma cikin garin Katsina shi ma.
Sosai. Wanda shi ma Garkuwar Kurma mun riga mai bayani ne, kowa ya san waye shi.
Ta a cikin Gurmaɗa ma ya canye Dogon Sarƙa a cikin garin Katsina.
To shi ma Dogon Sarƙa dai ba sai mun yi wani abin nan ba, wanda shi kan shi cikin damben motar nan ya kai har quarter final.
Eh, ba ƙaramin ɗan dambe bane. Ya kai har kwata final.
Sosai.
Sun yi ta kai ba dare ba rana da shi da 'Yar Mage, damben su zai kai kusan dambe biyar ko shidda, dambe ya ƙi yin gwani. Dole kuma a nan wurin shi Ma ya yi ƙoƙari.
Dole za mu jinjina mai nan ma ɗin. Saboda 'Yar Mage ɗan dambe ne wanda zaka ce baka isa ka ce mai bai da hannun kisa ba, yana da hannun kisa, saboda gab da zuwa azumin nan ma ya bige Dogon Messi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma wanda ya san a duniyar dambe aka ce Dogon Messi, iskan da ke bugawa ɗin nan, ya san kowa ya Dogon Messi.
To haka zalika Bahagon Jamilun Bangi ya buge Boka na Kudu. Boka ba ƙaramin ɗan dambe ne ba, kuma ya sake bashi fansa ya buge Bokan.
Kisa biyu.
Eh, kisa biyu. Ya buge Bahagon Garkuwar Shagon Alabo, duk dai a cikin garin Katsina.
Garin
Damben da ya kasa, Malam Shamsu, wallahi suna da yawa Bahagon nan na Jamilu.
Lalle duk yadda muka ce za mu yi ƙoƙari sai mun manta da wasu.
Dole sai mun manta.
Amma dai ina son mutane su sani wannan Bahagon Jamilun Bangin, wallahi an bai da hankali kan shi.
Haka.
Saboda me? Saboda ɗan dambe ne mara tsoro, sannan matashi.
Gaskiya ne.
Sosai. Iyaka dai ne wani mahi yawa, kamar yadda nima bayani tun ɗazu. In ba Kano ka je ka yi ɓanna ba mahi yawa, yanzu kamar yadda ya Katsina, to inda a ce ya je Kano ya ɓannace ɓannacen nan, da ko ina za ka je ya ɗauka.
Gaskiya ne.
Sosai.
To cikin masu waɗanda kuma jihar Katsina take reno take farfadowa da su, waɗanda suke tasowa kuma suna ƙoƙari, akwai Garkuwar Taye, shi ma wani bakude mai ƙarfi wanda yake tasowa yanzu, yana nan shi ma tauraruwarsa.
Shi Wanda kamar na san ya buge Shagon Auren Tunga ko?
Ya kashe Shagon Audun Tunga, ya kashe Dogon Sarƙa da dai wasu manya-manyan 'yan dambe, shi ma a sa ido kan shi.
Shi kan shi na ga ma an taɓa haɗa su da Autan na Aisha, amma Autan na Aisha ya kama shi da
Eh, kai to saboda amma dai dambe an yi kuma ina ganin Garkuwar ta ga ƙarshen tayin ya faɗi, amma dai matashi ne mai tasowa yanzu a duniya take sanin shi. Shamsu, mu duba 'yan damben da an kasa ran ita wannan shekara. Bari mu dawo kan dai Bahagon Alkansila babba. Babban mantuwar da mun kai mutane sun ka tuna mana shine kisan da yawa Rabi Bahagon Ebola a damben Dambe Warriors yana ɗaya daga cikin damben da wannan shekara ba za a taɓa mantawa da shi ba, kasancewa irin girma da matsayin Rabe. A ce an samu mutum ya yi mai kisa huɗu ɗaya rana.
Le Bahagon Alkansila ya kai mafaɗaci.
Bahagon Alkansila ya kai mafaɗaci. Bari mu yi sharhin wasu 'yan dambe da an kasa ran cewa su mamaye wannan shekara.
To ni yana da ma wata wani guda.
Wani gwani
wanda duk da dai kawai ya laɓe, ya je ya laɓe ne. Amma farko na ga ya ɗan faro kamar da gaske yake, shine Bahagon Tabara.
Bahagon Tabara, a wannan ba ƙaramin ɗan dambe ba ne ba.
Na'am.
Bahagon Tabara yana ɗaya daga cikin wanda ma 'yan dambe ba su ma son bashi dambe gaskiya. Saboda mutum ne ɗan dambe mai haɗari. Nan wani ƙauye Rara ne na ga ya ma Musan Ali Kanan Bello dab da Atik. Azumi ya yi mai wani kisa wanda ni dai na daɗe ban ga kisa irin wannan ba dai na bugu guda, a ce zuwa guda ne za a wa mutum.
Yadda ya ma Shamaki kenan nan Sokoto.
A ai Shamaki ya ƙara mai na biyu ba bugu gudu bugu.
Eh, kat kat ne ya yi mai.
Amma can zuwa guda ya ma shi Musa. Gaskiya Bahagon Tabara idan zai tsaya ya yi damben, to yana ɗaya daga cikin ma 'yan damben Da yake shi bai ɗauki dan yana da sana'o'in shi da yake yi na takalma, hulluna da sauran kaya na gayu.
Amma sai ya je ya raɓe ƙauye.
So ba dole ne a ce ya ba yana da sana'a gaskiya bancin wannan. Kamar Dogon Bahagon Zayyanu, kaga shi masunci ne, yana kamun kihi. Dogon Eh, Dogon Dogo ma yana kamun kihi.
Eh, ban san shi na Sokoto amma.
Na ga shi ma an turo mana bidiyo an ce to salamin gashi nan ku gani ga Dogon
Shi kuma Bahagon Mai Takwasara manomi ne.
Eh, yana noma sosai. So saboda dai yaran dai suna da sana'a gaskiya. Wasu Ubangiji Allah ya musa musu albarka cikin sana'o'insu. Mu duba wasu 'yan dambe da muke sa ran cewa za su haskaka a wannan shekara.
Kamar yadda na so in yi magana na game da yaron da na yi magana, Autan Autan Mamman. Wannan Autan Autan Mamman da ke so mutane su fahimta, wallahi tallahi matashin yaro ne, bai da tsoron dambe. Sannan idan za ka zo gidan nan namu, gidan damben Sokoto, faɗuwar shi ɗaya tunda aka buɗe gidan damben nan da shi ake, faɗuwar shi ɗaya. Amma wallahi zan iya ƙirgo ma waɗanda ya buga bila adadin.
Wayanda ya kasa.
Yana zuwa nan ya bige ranar da ya sauko, ya bige mai ƙarfin Shagon Lilbo. Mai ƙarfin Shagon Lilbo ɗan dambe ne wanda ranar da ni na fara ganin yana zagayo hili, sai da hankali na tashi ma.
Gaskiya na ka ɗauka ma cewa tare da Garkuwar Cindo sun ka suka tubewa.
Wallahi. Wallahi. Ya buge Autan Bahagon Mai Takwasara.
Saboda akwai ƙarfi. Wannan gaskiya ne.
Ya buge Dogon Autan na Aisha.
Haka ne.
Ya bige Bahagon Sarƙa.
Haka.
Yaron Dogon Sarƙa ne. Ya bige Bahagon Sarƙa. Ya bige Garkuwar Mai Barandami. Ya bige, ya sunan wani ƙato na nan mai ƙarhin waye ne dai na Gurmaɗa.
Eh, da wannan Bahagon ɗan farin Bahagon nan wanda ya buge shi.
Wanda ya fara bige shi shine Bahagon Ɗanladi Geza.
Eh.
Ya fara bige shi, amma sun yi dambe na biyu ba ji ba gani, wanda kuma daga ƙarshe dai shi kanshi kuma Autan Autan Mamman ya rama kisan da ya mashi.
Ya rama.
Ya yi dambe da Bahagon Umaru, wanda Bahagon Umaru, in ba za ku manta ba,
Shine Tambuwal ya ɗaga ya ce saboda Jarumta.
wanda Tambuwal ya ɗaga ya ce shine gwanin shi. Ya yi dambe ɗaya da shi ba ɗaya ba. Ba yadda Bahagon Umaru ya yi da shi. Shi Autan Autan Mamman. Sannan a lokacin da ake kurara Bahagon Washa, ai ya kai ko ina magana shi ake, ai gidan 'yan dambe na ta aiko mai, babu wanda ya sauri ya zo ya tsayar da shi kamar Autan Autan Mamman. Sannan ya buge wani jibgege da aka kira Shagon Garkuwar Cindo.
Gaskiya ne.
Jibgege ne, ba wai shi Autan Autan Mamman ba, a'a. In ma za ka ƙirga ya ma hi shi Garkuwar Cindo ɗin girma da komi.
To tun da mun kawo wannan gaba, dole mu jinjina ga shi Bahagon Washa da kai magana, yana ɗaya daga cikin 'yan damben da sun ka matasan da sun ka riƙe Sakkwato, wanda shi har ma an kai dambe an ka kare bai Ya yi kashe-kashe da dama a Bahagon Washa, yana ɗaya daga cikin waɗanda dole duniyar dambe ta sa musu ido.
Autan Autan Mamman ya bige shi. Waɗanda suka haska wannan shekara sosai. Bai faɗi ba gaskiya. Sosai, saboda gaskiya kamar ko shi Dogon Alasan ɗin nan, na ga ya mai kisa uku ya ma Dogon Alasan, wanda sun yi dambe kuma babu kisa ya kai su uku shi ma.
Kisa kisa uku yawa Dogon Alasan. Ya yi dambe da Bahagon Tako, ya yi dambe da su duk da nan ba kisa.
Shi ma ba kisa, amma kuma Ya yi dambe da Kaddara Autan Dan Munza, wanda dambe su insha Allah na san ya yi dambe, sun yi dambe gidan nan dai ban ƙirga ba zai kai 10.
Ya yi dambe ya kashe Bahagon Dogon Messi wanda ya tashi haɗuwa ma bisa kafafuwa na jaye, in kana tunawa.
Sosai, ya buge wani ɗan damben ƙauye da ake kira Shagon Alasan.
Eh, kuma ya kashe wani Wani Bahagon Tambuwal ɗan Sakkwato wanda ya kawo shi tsakiya.
Autan Alasan. Eh, yawa, Shagon Tambuwal, Bahagon Tambuwal.
Bahagon Tambuwal ya kashe Bahagon Tambuwal.
Sosai.
To gaskiya akwai Ya kashe Boza.
Ya buge Boza Shagon Dan Bello.
To gaskiya ya dai kashe kashe, ba za mu iya ƙirga ko nawa ya kashe ba.
A gurguje bari mu shiga 'yan damben da mun kasa ran cewa za su haskaka cikin wannan shekara, saboda yanayi na rauni da wasu abubuwa kuma ba su samu yin abin nan ba, shine Ramadan Garba Ramadan. Dole mu yi mishi jaje na irin abin da ya faru da Ramadan a ita farkon wannan shekara.
Wanda na ji amma yana bayanin cewa ai shekarar nan in an dawo wannan damben zai yi damben da ma bai yi shi can baya ba.
Eh, to kusan in ce
To muna mai fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
shine babban ɗan dambe na Najeriya wanda ya samu cikas na rauni a wannan shekara, wanda raunin ya taɓa shi sosai. Misali ya taso ne gadan-gadan da dambe har ya ci damben gasa ta miliyan 2 inda ya buge 'Yar Mage a damben ƙarshe.
Gaskiya ne.
To daga nan kuma abubuwa suka riƙa canzawa, Buhari Shagon Yalo ya buge shi, a Dogo Mai Takwasara ya kashe shi.
Manon Garkuwa.
A'a, Manu bai buge shi ba.
Garkuwar Cindo dai.
Garkuwar Cindo ya buge shi, Yar Magen ya zo ya buge shi, Ya Bana ya buge shi, Dogon Sharif ya buge shi, wanda ba a saba gani ga shi, wato ba a saba gani ga shi Ramadan Garba Ramadan ba. To muna yi mishi fatan Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Cikin kuma matasan da suke tasowa kuma waɗanda muke ganin za su haska.
Wanda shi yayi da Ramadan, in ka ce za ka ƙirga waɗanda ya kasa yanzu, ai abu ne wanda ba zai yi ba.
Ya ba Ban ma sa kaina cikin wannan lissahe
Bai ba. Abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa.
Gaskiya abubuwan suna da yawa. Sannan akwai ɗan Yalon Tula wanda gaba ɗaya ma ya zo ya koma ɗan damben daga Lahadi sai Lahadi a Maraban Yanya.
Wallahi gaskiya shi kan shi yana daga cikin 'yan damben da suka bani mamaki.
To yana ɗaya daga cikin 'yan damben da sun ka samu ci baya sosai a wannan shekara, waɗanda an kasa ran cewa za su tare ma ɓangaren Jamus daga.
Akwai wani yaro da ake ce mashi Shamsan Autan Dan Banza.
Eh, to da Shamsan Autan Dan Bunza, duk duniya ta san Shamsan Autan Dan Bunza a matsayin jarumin matashi mai dawowa, amma ya koma damben Ilesha Beni da sauran gehe-gehen kudancin Najeriya, wanda mutane sun yi ta mamakin irin haka da ke faruwa.
Da garkuwar Yahayan Tarasa.
So Akwai kuma garkuwar Yahayan Tarasa, ya taso sosai.
Shi kan shi ya taso sosai kamar zai canya abin nan.
An sa ran cewa zai riƙe ma ɓangaren Gurmaɗa yaƙi sosai, amma kasancewar disciplinary issue, ko in ce wasu abubuwa da sun ka shahi tarbiyya da kuma yawan rashin yawan tsaye da shi da ake yi, abin ya dan samu cikas wannan ɓangare. Muna sa ran bayan sallar nan garkuwar Yahayan Tarasa, Allah ya sa duk waɗannan matsalolin shi ma sun wuce.
Kuma akwai wani ɗan dambe wanda yana cikin Sokoto nan, wanda gaskiya shi kan shi normally ba zan ce ba a san shi ba ne ba gaskiya. Ana kiran shi Dogon Alasa. Wanda shi kan shi ɗan yaro ne, matashi ne, ina tunanin zai, saboda kaga bayan ya zo nan gidan ya yi ramba da wajen maje, daga baya na samu labarin ma ya je Lagos.
Kana sa ran cewa zai zama wani abu. To, duk da na faɗi wannan sunan, zan sake maimaitawa: akwai Bahagon Umaru, akwai ɗan Garkuwa wanda ya bullo a Wagere.
Da dai ban ga can ya aka ba.
Wa'annan 'yan damben a sa musu ido, insha Allahu za su haskaka dambe. Kuma a sa ido kan Dogon Mamman, Dogon Awilo wanda ya koma Dogon Mamman.
Dogon Mamman, Awilo na last year, wanda shi kan shi kaga gaskiya tauraro
Duniya ta yaba cewa bai taɓa yin damben da ma ya yi a nan Sokoto ba da natsuwa da kashe-kashe kamar nan Sokoto.
Nan Sokoto ba. Kuma wallahi tsoron shi ma ake.
To, Shamsu, kasancewar lokaci ya karato, dole mu sa aya nan wurin, sai a shirinmu na gaba za mu zo muku da sabon maudu'ai. Amma kafin mu ruhe, akwai wanda ya turo da wata tambaya wadda za mu fara sharhinta ba ga gare ka kaɗai ba da sauran masana. Shin menene damben gaba? Shin ana damben gaba? An taɓa yi baya? Suwaye ke yin damben gaba?
Yanzu ana yi.
Suwa sun kai damben gaba can baya? Sannan suwa ke dambe?
Yanzu ana yi.
Shin yanzu ma ana damben gaba?
Da kuma akwai wani ɓangaren na so mu taɓo wanda ina tabbacin zai ji zai yi mutane daɗi, shine kisa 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 ɗin da aka yi shekarar da ta wuce ɗin.
Za mu taɓa. Za mu wannan shi shine na gaba, shine abin da za mu tattauna a shirinmu na gaba.
Insha Allah kuma za mu yi ƙoƙari mu ɗan
To a cikin waɗanda za mu tattauna da su akan damben gaba akwai Shehu Fala a mai hoto Sakkwato, akwai Hali Custom da kuma sauran wasu mutane waɗanda masu yi muna da Shamsuddin Shehu Kajiji masu yi muna sharhi da fashin baki a kowane lokaci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Shagon Niga da ya ba mu lokacinsa, sai Buhari Shehu Kajiji mai ɗaukar hoto da kuma a mai dambe Jaruman Dambe TV, wato Zuka kenan. Ni Al'amin Sokoto da mun ka shirya maka gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Jama'a, assalamu.